Wanda ya dasa alheri wa mutane, shi ma har ranar tashin kiyama, matuƙa wannan alherin yana tafiya ana moransa, mutum yana da lada, mutum yana da lada. Shine man sanna fin nasi sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ma lam yanqus min ujurihim shay'an, wa man sanna fin nasi sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ma lam yanqus min auzarihim shay. Duk wanda ya sunnanta wa mutane alkhairi, ana amfani da alkhairin, ana moransa, alkhairin na yaɗuwa, to yana da ladan sunnanta wannan alkhairin da ladan kwatankwacin mutanen da suka yi aiki da wannan alkhairin, ba tare da su an ragi nasu ladan ba. Hakanan idan mutum ya dasa wa mutane tsiya a doron ƙasa, kai ka kawo sunuka anguwanku, ba a taɓa sanin sunuka ba, ka kawo ta anguwanku, wancan layin su ma suka koya, saman layi su ma suka gani suka yi nasu, ƙasan layi suka yi nasu, layin baya can, duka anguwa ta ɗauka sunuka sunuka. To ko da ka mutu, matukan ana sunukan nan, kana da commission ɗin introducing sunuka anguwanku. Iya adadin yaran da suke laɓewa su ƙi zuwa makaranta su je sunuka, kana da commission. Iya adadin yaran da suke sato ₦20, ₦10 su biya don su yi, kana da commission. Iya adadin yaran da suke laɓewa su ƙi zuwa sallah, su ƙi zuwa sallah su je sunuka, kana da iya adadin zunubansu. Yawa ka sunnanta anguwanku, sannan shi ma wani ya kawo ziyara, matasa suka ga sunuka a nan, suka kai wa anguwansu su ma, duk kai ne source, kai ne asali. Gaba ɗaya Kaduna ta ɗauka, mutum shi ne source. Wala duk inda aka tsokali wannan sunukan, kana da commission. Ko da ka mutu nan shekara 20 baya, matukan ana yi, mutum yana ganin abin da ke shiga mai kabari. Kwarai da gaske, mutum yana ganin abin da ke shiga mai kabari. Ina fata an gane ko? Alheri ne shi, shine Annabi ya ce aka yi on the line ɗin shi, wanda ya sunnanta mutane abun kirki shi kenan, wanda ya sunnanta musu a baɗala ko abun sharri yana da abun da sai a je a yi weighing, an alheri ne to yana da lada, in ba alheri ba ne shine mutum sai ku duba abun da kyau in alheri ne ko ba haka ba. Kai ne farko ka buɗe halakan karatun Alkur'ani a nan anguwa ana yi, waɗansu suka buɗe, wani suka buɗe, la an buɗe halaka, mu ma bari mu wani da Allah mun zo mu gaya kuke gudanar da halakan ku ko da kaza na karatun Qur'ani da hadda, mu ma za mu je mu buɗe a garinmu. Duk inda aka je aka buɗe, wanda farko ya buɗe wannan alherin da ake samu da duk ayan da ake samu, mutum yana da commission. Wanda ya gina masallaci, mutum nawa ne suke sujada yanzu a masallacin nan a sallah guda ɗaya? Mutum nawa ne suke sujada? Eh? Kuma sujada nawa ake yi? Eh? Raka'a 15, a 17 ake yi. Kowace raka'a tana ɗauke da sujada nawa? Sujada biyu. Kaga bi ma'ana a raka'o'i 17, to ana sujada 30 da nawa? 34, banda nafilfilu, banda shafa'i da wuturi, banda walaha, banda kiyamu, banda kaza, banda kaza. So nawa ake? Wanda ya gina wannan wajen yau shekara kusan 20 daidai, Allah ne ya san adadin mutanen da suka yi sujada a nan, suka zauna suka karanta ayan Alkur'ani. An san adadinsu? Allah ne ya san adadin tafsiri so na aka sauke a nan. Duka fa wanda ya gina nan ya ba da kuɗin shi yana da commission, yana da commission ƙwarai da gaske. Ina communicating da shi, matan shi ma ta rasu kwanaki, wanda join abin nan suka yi a Madina suke. To kaga sun hada da matan shi, matan ta rasu kwanaki, shi kuma yana nan dattijo ne haka. Wani sa'i yakan ce a ɗauka mai nan da Allah ɗan tura mai ya ga alherin da ya dasa, ga alherin da ya dasa. To haka za ka tarar. Kuma lokacin da yake iya wanda ya gina bai kai wannan masallacin ba.
Na waɗansu bayan Allah suka sa nasu kuma suka faɗaɗa. Waɗansu bayan Allah suka sa aka sai wancan fili aka expanding. Waɗansu bayan Allah, mostly 'yan kwamiti, suka bayar aka ɗora sama. Har ɗan acaɓa da yake wucewa nan ya ba da nashi. Mai 200 ya bayar, mai 500 ya bayar. Nan da ake gina, ɗan acaɓa ya tsaya a nan ya ba da nashi. Yanzu wataƙila wani ma baya duniya. Shi yasa manzon Allah salsala ya ce duk inda kaga ga ana alheri, mannanaka. In kaga ana gina masallaci, sayo bulo 10 ka ce kai ma a cuccusa. Duk yanda masallacin na ya daɗe, akwai bulo 10 ka a wajen. Ina fata an gane ko? Sayo siminti ko buhu 2 ka bayar. Masallacin nan har ranar tashin kiyama matuka ana sallah akwai simintin ka a jiki. Sai a rarraba ma saura, kai he Allah ya cire ka gefe da yake shi azzalimi ne? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. To wannan alherin mutane su dena rena shi, matasa su dena, su dena. Kai kullum kana nan sai ran da kai kuɗi ka gina masallaci. Ina za ka yi su? Yaushe? Allah na tuba, astaghfirullah. Ka je ka manna. In ka ga ana abu, je ka manna naka, ka manna. Duk inda za a je akwai commission a ciki, akwai naka a ciki. Kar mutum ya daina, ya kullum ya tashi da an ce a gina masallaci yana kallon masu kuɗi. Duk inda muke nan, in kowa da zai kawo siminti ɗaya a gina wani masallaci, za a tada shi. Duk inda muke ɗin nan, a ce ƙwaya kawo bulo 10 10, za a tada wani masallaci. Ashe ba sai an yi kuɗi ba, wanda kake da shi ɗin. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku duba me ya ce: ka ji tsoron wutan nan koda da ƙwayan dabino, rabin dabino ka tsaga ka bayar, zai kare ka daga wutan jahannama, zai kare ka daga wutan jahannama. So a riƙa gane hikima, hikima na neman lahiran nan. Ɗan kaɗan da kake da shi, ka tuna fa Allah ce faman ya amal misqala zarratin khairan, alheri zai gani daidai da ƙwayan atom. In ka ba wa Allah da kyakkyawan, Allah zai karɓa kuma ya investing maka a lahira. To ina ga bulo 10 suna manne a masallacinka, masallacin da ake sallah, inda duk ake yi, kai ma akwai simintin ka buhu 2. Makaranta kaza da ake karatu ta Ƙur'ani, akwai simintin ka buhu 2 a wajen, alhamdulillahi, akwai bulon ka 10. Waje kaza na alkhairi, akwai simintin ka a waje, akwai buhu 10, akwai bulo 10. Kana jin ba zai zamanto maka wani abu a gobe kiyama ba? Eh? Mutum ya daina cewa wai ni ai ban da komai, ni yanzu kake samun 500 kake sa credit a waya, kake sayan waya 30,000, kuma kana nan kana adashe za ka sayi ta 82 ɗin nan da za ta fito kwanan nan, wanda wata wayan har ta mutu ta ƙare baka san ma waɗansu applications da suke ciki ba, baka ma iya ma taɓa su ba, baka ma iya taɓa su ba. Me ka sani banda ɗaukan hoto da selfie? Galibi da an tsaya an yi haka, an yi haka, an je biki, shi kenan. In dai da wannan akwai waya, haka za ka samu. Wallahi lahira dabara ake mata, wallahi lahira dabara ake. Ana ganin ka baka komai, yankan farce sai da rake sai da shayi, sai an je kiyama sai ka ga ka ba wa mutane mamaki. Haka musulmi mai hikima yake. Ka daina cewa sai ran da na samu kuɗi, sai ran da na zamo kaza, sai ran da na zan gina masallaci. A'a, manna kawai. In Allah ya kawo ka gina wancan ɗin, wannan kana mammannawa pending ne kafin ka yi kuɗin. In kuma an koma ma Allah ba a yi su ba, wannan ɗin sai ka yi mamakin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai 1,000 wani da in an auna shi a ma'aunin mizani skeli sai ka ga ya fi miliyan 1 wani a skeli a gobe kiyama. Manzo Allah ya ce so da yawa yana faruwa. He ka ga bulo 10 ka in an sa su a skeli sun rinjayi masallaci guda da wani ya gina. Abun is based on menene? Sincerity, sincerity, sincerity. Iya abin da kake da shi 10 nan ka bayar. Shi kuma wanda ya gina masallacin yana da wanda zai gina 100 ne, ɗan wannan ya bayar. To kai kuma iya abin da ka ƙure ne bulo 10.
Dole in an auna a ga lalle kai ka yi wani abu. Wallahi a riƙa hikima wa lahiran nan, a riƙa ɗan jefa mata wani abu. A riƙa jefa mata. Ko kai ne kake asusu da irin wanda muke na gwangwamin nan, a jefa kobo yau, a jefa kaza, a jefa kaza, ran da ka fasa kana za ka ga mutum yana murna, yana farin ciki. Yawa ne ya fasa asusun shi, ana yara ma sai ka ji duk anguwa an ji. A je a ci ragada da a yi menene, a sha hanjin ligidi, a zo a yi ta atini kuma a sayi magani Flagyl, shi ke da asusu ya tafi. Ina fata an gane ko? Tun yana murna in ya fasa asusu. To ran da za ka ga naka asusun gobe kiyamanka, wallahi za ka ji daɗi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane musulmi ya zamanto yana da wani aiki ɓoyayyen da yake tsakanin shi da Allah, ba wanda ya san da shi. Ana ganin ka baka komai, sai an je kiyama a yi mamaki. Ina fata an gane ko? To Allah Ubangiji ya mana muwafaka.